Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Wasu dakarun sa kai a Siriya da ke samun goyon bayan sojin Amurka sun ƙwace birnin Raqqa bayan watanni na mummunan gumurzu. Jagoran ƙungiyar nan da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra a Najeriya, Nnamdi Kanu, bai bayyana a kotu ba domin amsa tuhumar cin amanar ƙasa. Akwai kuma hira da gwamnan jihar Neja, Alhaji Abubakar Sani Bello, wanda ke halarta wani taro a nan London kan batun saka jari a ayyukan gona a Najeriya. Daga ƙarshe dai an ƙwace birnin Raqqa wanda mayaƙan ƙungiyar IS ke ɗauka a matsayin hedkwatar su a Siriya. Bayan watanni 4 na mummunan gumurzu, dakarun sa kai na ƙungiyar Syrian Democratic Forces masu samun goyon bayan sojojin Amurka sun ce yanzu suna iko da ɗaukacin birnin. Gade Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Waɗannan mayaƙan sun yi riga malam masallaci, ba su jira sanarwar hukuma ba kamun su fara shagulgulan murnar samun nasara a yaƙin. In ji su, an ga bayan ISIS a Raqqa bayan ɗaruruwan askarawanta sun miƙa wuya a ƙarshen mako. Amurka ta taimaka wa mayaƙan sa kan Siriyar da hare-hare ta sama, to amma su ne suka fafata a ƙasa. Wannan mayaƙin yana nuna gurnetin da ya ƙera wanda ya nannaɗe da solitape. Yanzu birnin Raqqa ya zama kufai, manyan bindigogi da bama-bamai sun ragargaza shi, sannan jama'a sun hice daga can. A yau Yunus Umar da iyalinsa sun samu sun tsere daga Raƙar bayan 'yan ISIS sun yi garkuwa da su tare da sauran fararen hula. Sau biyu suna ƙoƙarin barin Raƙar, to amma mayaƙan ISIS suna harbin su. Sai dai a yau, in ji Yunus ɗin, ba su ji ɗuriyarsu ba. Za a kwashe watanni kamun a kawar da nakiyoyin da ISIS ɗin ta binne a Raƙar. Amma a yanzu birnin ya kubce wa masu tsatsauran ra'ayin. Ana jin cewa shugabannin ISIS ɗin da har yanzu ke raye sun arce zuwa yankin kudu kusa da iyakar Iraki watanni da dama da suka wuce.
To a Najeriya kuma yau aka ci gaba da sauraron karar da gwamnatin ƙasar ta shigar kan Nnamdi Kanu, jagoran ƙungiyar da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra a yankin kudu maso gabashin ƙasar. Ana tuhumarsa ne da laifukan da suka jibanci cin amanar ƙasa. To sai dai zaman a wata babbar kotu ta tarayya da ke Abuja ya gudana ne ba tare da wanda ake tuhumar ba. Ga dai rahoton Isa Khalid daga Abuja.
An dai tafka zazzafar muhawara a zaman na kotu, kuma babban abin da aka fi mai da hankali a kai shine na rashin halartar babban mutumin da ake tuhuma, wato Nnamdi Kanu, jagoran ƙungiyar IPOB mai neman ɓallewa daga Najeriya domin kafa ƙasar Biafra a yankin kudu maso gabashin ƙasar, inda galibi 'yan kabilar Ibo suke. Duka bangarori biyu a shari'ar dai sun ce ba su san takamaiman inda yake ba da kuma halin da yake ciki, to amma lauyansa ya yi zargin cewa Mr. Nnamdi Kanu na hannun hukumomin sojin Najeriya domin ba a gan shi ba tun bayan da sojoji suka kai samame a gidansa a cikin watan Satumba.
I spoke last with him last on 14th of September.
Rabona da na yi magana da shi tun a watan Satumba, ban sani ba ko yana raye ko kuma yana mace. Idan sun kashe shi sai su ba mu gawarsa, idan kuma yana raye sai su fito da shi.
Hukumomin soji dai sun sha musanta kama jagoran na aware da kuma zargin cewa yana hannunsu. Shi ma lauyan gwamnatin Najeriya wadda ke tuhumar shugaban na aware ya ce Nnamdi Kanu baya hannun gwamnatin Najeriya, don haka ne ma ya buƙaci kotun da ta soke belin da ta baiwa Mr. Kanu a watan Afrilu domin ya karya ka'idar belin ta cewa zai riƙa halartar zaman kotun. Kana ya nemi kotun da ta bayar da umarnin kama shugaban na aware a duk inda yake.
Doka ta tanada cewa idan yanayin irin haka ya samu a wadda ake kara an bai zo kotu ba kuma an karɓe shi beli, na farko kotu za ta ɗauke belin da ta bashi, na biyu za ta umarci duk wadda suke da hannu a cikin karɓan shi a kotu ya zo ya gurfana gaban kotu. Su suke da haƙƙi su ga duk Najeriya, su ga kotu ga idda Kanu yake. Shi yasa kotu ta ba da wannan umarnin.
A ƙarshe dai kotun ta ɗage sauraron ƙarar, kana ta buƙaci mashahuran mutanen da suka tsaya wajen karɓar belin Mr. Kanu a shari'ar da aka yi a baya da su kawo shi ga kotun ko kuma su sallamar da kuɗin jingina da suka bayar a lokacin karɓar belinsa. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Akalla mutane 71 sun halaka, wasu ƙarin fiye da 150 kuma suka jikkata a wasu jerin hare-hare da 'yan Taliban suka kai a gabashin Afghanistan. 41 daga cikin mutanen an kashe su ne a Gardez, babban birnin lardin Paktiya, kuma rabin su jami'an tsaro ne.
Ragowar mutanen kuma an kashe su ne a lardin Ghazni. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dubban 'yan cirani na rayuwa cikin mummunan yanayi a garin Sabrata na Libya, inda suke shan wahala da azaba. Majalisar na taimakawa mutane 14,000 waɗanda aka 'yanto daga hannun masu garkuwa da mutane. Amma ta yi gargaɗin cewar har yanzu akwai wasu ƙarin mutanen 6,000 da ke hannun masu fataucin mutane. An fara wani taro a nan London domin yin nazari akan yadda masu zuba jari daga ƙasashen waje za su shiga a dama da su a fannin ayyukan gona a Najeriya. Ofishin jakadancin Birtaniya a Najeriya ne ya shirya taron. Gwamnan jihar Neja Alhaji Abubakar Sani Bello na daga cikin waɗanda ke halartar taron, kuma ya yi wa Aliyu Abdullahi Tanko ƙarin bayani.
Eh, mun zo taro da ni da sauran gwamnoni kamar uku ko huɗu a gayyatan wato High Commission na Najeriya kan maganan harkan gona da kuma musamman ta kiwon dabbobi. So sun shirya mana wani gagarumin taro da manyan kamfanuka da ke harkar noma da ke sha'awa da harkar Najeriya, wanda kowane gwamna, kowane jiha za su bayanin irin abin da suke da shi a jiharsu. Sannan muna sa ran Allah ya taimake mu za mu samu mutane za mu yi mu'amala da su ta ɓangaren harkar noma.
Da kuka zo nan, kamar me za ku gaya musu game da fannin ayyukan noma, tun da jihar Niger tana noman shinkafa sosai?
Eh, lallai muna noman shinkafa a Niger sosai. Sai dai kila ba mu hayaniya a kai, musamman ta ɓangaren Doko da su Swashi, su Sunti, duk ana noman shinkafa sosai. Shi shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari ya mai da hankali akan harkar noma, kuma shi gwamnan Central Bank shi ma ya mai da hankali kan harkar noma. Sun fito da tsari na taimakon manoma masu noman shinkafa, wanda shike wancan shekarar mun jarraba, an samu 'yan matsaloli, amma dai ya sa mutane da yawa sun noman shinkafa. Bankin Central Bank na Najeriya suna taimakawa manoma sosai, kuma wannan shekaran, eh, babban bankin Najeriya, wannan shekaran ma za su yi.
Babban bankin Najeriya.
Akwai sabon tsari za su fito da shi wanda ba ma shinkafa kaɗai ba, har da su waken soya da abubuwa daban-daban, masara alal misali, za su taimaka ta ɓangaren nomansu. Gwamnati ta taimaka an sai da taki 5,500 wannan shekara alal misali, a maimakon da da ake saya 8,000, 9,000, 10,000. Wasu wajajen daga binciken da na yi ba su samu takin nan a 5,500 ba. Ina sa ran, ina fata kila za mu canza tsari mu ma shekara mai zuwa mu ga cewa ko ina an samu. Amma mafi yawan lokaci wajaje sun samu taki a 5,500, kuma ya taimaka ƙwarai da gaske.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana karawa guda takwas a gasar Champions League. Liverpool na fafatawa da Maribor a Slovenia. Kawo yanzu Liverpool ɗin ta ci ƙwallaye biyar, Maribor kuma na nema. Manchester City na karawa a gida da Napoli. City ta ci ƙwallaye biyu, Napoli na nema. A wani wasan daban kuma, mai riƙe da kambun Real Madrid na fafatawa a gida da Tottenham, kuma a halin yanzu kowannensu na da ci ɗaya. A ci gaba da gasar cin kofin duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 17 da ake yi a India, Mali ta yi nasarar zuwa zagayen quarter finals bayan ta doke Iraki da ci 5-1. Yanzu Malin za ta kara ne da wanda zai lashe wasan da za a yi gobe tsakanin Niger da Ghana. Club ɗin Leicester City ya kori manajansa Craig Shakespeare watanni 4 kacal bayan ya sa hannu a kwantiragin shekaru 3 domin zama kociya na dindindin. Har yanzu dai Leicester bata ci ko da wasa ɗaya ba daga cikin wasanni shida a gasar Premier. Yanzu dai tana a matsayi na takwas ne. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jawar Kulibali ke cewa sai an jima daga nan London.